'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 22. Yarima Aliyu wani irin jiri yake gani, ga kan shi da ke faman sara mishi wanda yake ji kamar zai fita don ciwo. Da ƙyar ya iya faɗin, "Help me with my phone." Ɗan sakin shi ta yi, amma ganin ya kasa tsayuwa ya sa ta ce, "Mu je in kai ka ban ɗaki ka yi wanka. Maybe ka ji ƙarfin jikinka." Yarima bai musa mata ba, haka ta taimaka mishi suka yi ban ɗaki. Kallon shi ta ce, "Za ka iya wankan da kanka ko in taimaka maka?" Da ƙyar ya ɗaga kanshi ya kalle ta, sannan ya girgiza mata kai alaman ta je zai yi da kanshi. Murmushi ta sannan ta fita. Bayan ta fita ta rufo mai ƙofar ban ɗakin. Ta buga wani irin uban tsalle cikin jin daɗi, domin abin da Gimbiya Amina ta yi mata ya sa Yarima ya kasa gane komai a kanta. Ta tabbata Yarima yana kallonta a matsayin budurwa ya same ta. A hankali ta furta kalmar "Alhamdulillah, in Allah ya rufa maka asiri babu wanda ya isa ya tona shi." Jin ƙarar wayar ta alamar saƙo ya shigo, ya sa ta nufi wajen wayar da sauri. Ɗauka ta ta ga Gimbiya Amina ce, da sauri ta buɗe saƙon. "Hey, what's up? Komai ya tafi daidai kuwa ta wajen Yarima? Gashi ana ta faman faɗin kin kai budurci." Murmushi Gimbiya Zinatu ta tare da bata amsa kamar haka. "Eh, komai ya tafi daidai, domin dai Yarima bai gane komai ba. Jinin da na yi amfani da shi yake tunanin ni budurwa ce. Baki ga yadda yake ta kallo na ba ko mamaki yake oho. Amma fa tun jiya ashe a sume yake. Ina tunanin maganin da na bashi ya yi mishi ƙarfi. Sai da na sa mishi ruwa ya farfaɗo. Sannan har yanzu baya jin daɗin jikin shi, dan da ƙyar yake tafiya. Sai da na taimaka mishi ya shiga ban ɗaki don ya yi wanka." Gimbiya Amina ta yi mata reply da faɗin, "Alhamdulillah tunda shi ma ya yarda. Kar ki damu, idan ya samu bacci sosai zai daina jin jirin. Ki bar shi ya kwanta ya huta. Idan so samu ne ma ki kashe wayan shi yanda zai samu ya yi bacci sosai. Kar a dame shi. Sannan ki je ki taya shi wanka ɗin." Tana gama karanta saƙon Gimbiya Amina ta ajiye wayar tare da neman wayar Yarima don ta kashe. A kan kujerar ɗakin ta ga wayoyin shi har guda biyu. Ɗauka ta ta ga yana da missed calls da messages. Bata tsaya dubawa ba ta kashe wayoyin duka tare da ajiye su inda ba zai gani ba. Ban ɗakin ta nufa tare da buɗewa. Inda ta bar shi haka ta gan shi, sai dai yanzu ya sa hannun shi a kan shi, alamar yana mishi ciwo sosai. Ganin haka ya sa ta ƙarasa da sauri tana faɗin, "Yarima, me ke damunka?" Bai kula ta ba balle ya ɗago kai. Ganin haka ya sa ta ce, "Bari in maka wankan." Bai musa mata ba don yana son ya yi sallah don bai yi ba. Gimbiya Zinatu ta taimaka mishi ya yi wanka tare da yin alwala. Bayan sun fito ta ɗauko mai jallabiya ta sa mai. Yarima a zaune ya yi sallah don jiri yake gani ba zai iya tsayuwa ba. Yana idarwa ya fara ƙoƙarin tashi. Nufar shi ta yi tare da kamo shi ta kwantar da shi a kan gadon da ta canza zanin gado, don wancan ta sa jini a kai. A hankali ya ce, "Give me my phone." Ta ce, "Ban san inda ka ajiye ba. Ka kwanta ka huta, ka ga baka jin daɗi." Ido ya lumshe tare da tunanin wai me ke damun shi ne. Shi dai tun jiya ya kasa gane komai. Ga Zainab ɗin shi da yake son gani. A hankali ya ce, "Yau walima ɗinta, and I promise to see her today." Yunƙurin tashi ya yi amma ya kasa. Dole ya haƙura tare da ce ma Gimbiya Zinatu ta duba mishi phone ɗin shi ta kira mai dakta, ko kuma ta ma jakadiya magana ta kira mishi dakta yanzu. Yana maganan ne hannun shi na kan shi tare da cije leɓe. Gimbiya Zinatu ta ce, "Okay, bari in yi wanka in sa kaya sai in je in faɗa a kira shi." Ido ya limshe sannan ya buɗe alamar okay. Ban ɗaki ta nufa tana murmushi. Yarima kam ido ya bi ta da shi. Ya rasa me yasa duk yanda yake so ya yarda da Gimbiya Zinatu ya kasa. Me ya same shi jiya da daddare? In dai ya yi tarayya da Gimbiya Zinatu, tabbas abin da yake gani a mafarki gaskiya ne. Gimbiya Zinatu ba budurwa ba ce. To in ba budurwa ba ce, ta yaya na ga jini a jikina? Sannan ni ma gashi jinin ya ɓata min riga. Yarima kan shi ya ji ya ƙara sara mai. Da sauri ya kawar da wannan tunanin domin lafiyar shi ya fi komai a halin da yake ciki. Gashi ya rasa me yasa tun da ya farka yake jin sha'awa. Gashi baya tunanin zai iya taɓuka komai don jikin shi babu ƙwari. Sannan uwa uba yana son ya gane me ya faru tsakanin shi da Gimbiya Zinatu kafin ya ƙara kula ta. In dai bai gano komai ba, baya tunanin zai iya yarda da ita har ya saki jiki da ita. Yanzu burin shi dakta ya zo ya duba shi ya ga me yake damun shi. Yanzu burin shi dakta yake so ya zo ya duba shi ya ga me yake damun shi da ya sa jikin shi ya yi weak da kuma ganin jiri-jiri da yake. Daga nan kuma ya je ya ga Zainab ɗin shi.
Haƙoran shi ya cije da leɓen shi tare da faɗin, "Maybe tana expecting call ɗina. Allah ya sa kar ta yi fushi." Gimbiya Zinatu ta ɗauki lokaci a ban ɗaki sosai. Ko da ta fito cikin shiri ta sa wata doguwar riga ta yi mata kyau. Gani ta Yarima yana bacci, daga gani baccin sace shi ba wai yana son yi ba ne. Don yanda ya kwanta ya nuna mata alamar haka. Don haka sai ta fara komai a hankali don kar ya farka. Daga ƙarshe ma ɗakin ta bari ta yi falo, inda ta ga an jera kayan abinci a dining. Kamar yadda Habib da Bariki suka tsara hakan ko aka yi. Habib ya kawo mata duk sun sha hijab da niƙab kamar da gaske. Gidan su Bariki suka yi da suka kama haya a unguwar Kanawa, har da iyayen Bariki ɗin ma. Ƙofar gidan ya sha fenti ya yi kyau sosai kamar ba shi ba. Bariki kam gaba ɗaya ta shiga damuwa na rashin samun Yarima a waya. To me ya faru da shi, anya yana lafiya kuwa? Na tabbata akwai wani abu. Haka kawai Yarima ba zai ƙi kirana ba, sannan ba zai kashe waya haka ba. Habib ne ya katse mata tunani da faɗin, "Bariki, ki zo a yi hotunan mana don su samu su wuce." Tashi ta yi jiki babu ƙwari. Habib ya ta ɗaukan su hoto, da aka gama Bariki ta sallame su suka wuce. Ya rage daga Habib sai iyayen Bariki na ƙarya. Habib kallon Bariki ya tare da faɗin, "Wai lafiya? Na ga yau duk kin yi wani sororo kina tunani. Gaba ɗaya kin kasa sakin jikinki." Bariki ta ce, "Yarima rabona da mu yi waya tun jiya da rana. Gashi wayan shi tun ɗazu nake kira a kashe." Habib taɓa baki ya tare da faɗin, "To yana can wajen amarya ana soyewa, yaushe zai tuna da ke?" Bariki ƙirjinta ta ji ya fara zafi tare da bugawa da ƙarfi. Lokaci ɗaya ta ji wani irin kishiya ta su mata. Lallai Yarima tabbas saboda haka ya kashe waya. In ba haka ba ai baya kashe waya. Wani hawaye ne ya siraro mata mai zafi. Habib Salati ya saki tare da tafa hannu yana faɗin, "Na shiga uku, an fasa aure na. Bariki, me zan gani haka? O ni Habiba, yau ga Bariki na kuka akan namiji, wanda maza ke binta tana musu iskanci. Amma dai gaskiya bokan Yarima ya yi aiki." Bariki sauri ce ta share hawayen fuskarta tare da faɗin, "Babu wani boka, so ne kawai. Ina son Yarima, ba za ka gane irin son da nake mishi ba wallahi Habib." "Ke dakata, meye kuma wani Habib? Yar A ɗin ce da zaki sa ki ce Habiba shine ba za ki iya ba? Wallahi Bariki ina miki kawaici, ban san in nuna miki ko ni wace ce. Kar nan gaba a zo bincike zan yi aure ki faɗa mugun abu a kaina. Inda ba don tunanin haka da nake yi ba, ai da na daɗe da karta miki rashin mutunci. Kar ki ƙara kirana da Habib dan ba sunana ba ne. In ba za ki ce min Habiba ba ki ce min ‘yan mata." Bariki ta katse shi da faɗin, "Allah ya kyauta." Habib ya ce, "Na gaba, don wannan ya riga da ya faru, kin ɓata min rai wallahi." Bariki ta ce, "Allah ya baki haƙuri, kin ga tashi ki je ki siyo mana abin da za mu ci, yunwa nake ji." Habib ya ce, "In za ki tashi ki tashi mu fita gaba ɗaya zai fi mana." Ta ce, "In na fita muka haɗu da Yarima fa?" Habib ya ce, "Ta yaya za ku haɗu bayan bai san gidan ba?" Bariki ta ce, "Na tura mishi address ai, amma bari in tashi mu je mu hau keke napep, kar mu je a mota ya ganni ina tuƙi." Habib ya ce, "Da an bani, tashi mu je." Tashi ce ta sa hijab tare da kallon iyayenta na Bariki ta ce, "Ni zan fita sai mun dawo, ga kayan abinci nan in za ku dafa." Kuɗi ta ɗauko ta ba su sannan ta fita. Yarima kan bacci yake sosai. Gimbiya Zinatu tunda ta fito falo ta ci abinci ta ƙoshi, ta kwanta akan kujeran falon ta fara chatting ita da Gimbiya Amina. Gimbiya Amina ta ce, "Kin ga komai ya tafi daidai ko? Don haka sai ki daina tsoro, sai ki cika alƙawari." Gimbiya Zinatu ta bata amsa da faɗin, "Kar ki damu my love. Dole in cika miki alƙawari, ai kin nuna min kina so na tsakani da Allah. Tun da gashi dalilin ki ana min kallon budurwa, wanda ni da kaina na zubar da budurci na cikin rashin sani." Gimbiya Amina ta ce, "Kai Zinatu, ai kin fi kowa iya aikata ɓarna. Kawai ki samu yatsa ki dinga turawa. Da kendir ai dole ki zubar da budurcinki." Gimbiya Zinatu ta ce, "Ke dai bari, ai rashin sanin abin da zai jawo min yasa na yi hakan, kuma wallahi sha'awa ya ja min. Wai a ce auren da za ka yi baka da zaɓi sai an zaɓa maka, ni duk cikin masu zuwa neman aure na babu wanda zan yarda in haɗa jiki da shi, don ba su min ba, shi yasa nake biya ma kaina buƙata da yatsa, ko kuma in nemi ayabar roba ko kendir da na je China na siya. A zatona babu wanda zai yi, ashe shi ne was ɗin ma ya ƙara buɗa ni. Sai da ƙuraje suka daman dakta ta zo ta duba ni, sai da ƙuraje suka daman dakta ta zo ta duba ni, ta ce infection ne.
Nan na mata bayanin komai tare da ja mata kunne kar in ji a bakin kowa. Na nuna mata ayabar robar, ta ce min wallahi zai iya sa in rasa budurci na. Har ta tabbatar min a lokacin ma na rasa, domin sa kendir da yatsa, uwa uba ga ayabar roba. Na tsorata sosai a lokacin, tun daga ranar na daina, ashe ban tsira ba. Na riga da na rasa har abada, ba tare da wani namiji ya san ni ba. Gimbiya Amina ta bata amsa da faɗin, Allah ya kyauta, shi yasa nake mai gaba ɗayan budurci dai na san na rasa, gwara in ci gaba tun da ba zai dawo ba. Gimbiya Zinatu ta ce, "My love, yanzu in bikin ki ya zo ya zaki? Ko da yake na san zaki shirya komai, tunda ni ma gashi kin taimaka min." Gimbiya Amina ta ce, "Ai dole in taimaka miki tunda ina son ki, komai zan iya yi miki." Gimbiya Zinatu ta ce, "Haka ne, ni ma very soon zan biya ki da abin da kika min. An jima za mu yi magana, bari in je in duba Yarima in ga ya yake ciki." Tana tura mata tashi ta bar wajen don zuwa ɗaki ta ga wani hali Yarima yake ciki. Ko da ta shiga bacci ta ga yana yi, murmushi ta tare da fita ta bar ɗakin. Tana faɗin, "Ai gwara ka yi bacci, don in ka kira dakta zai gane ka sha wani abu. Shikenan asiri ya toni, na shiga uku." Yarima ba shi ya farka ba sai wajen 5. Da Salati ya tashi ya ji duk jikin shi ya yi weak, amma haka ya daure ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Bayan ya yi wanka ya ji ƙarfi a jikin shi. Agogon da ke manne a bangon ɗakin ya kalla ya ga ƙarfe 5:06. Da sauri ya koma ban ɗaki ya yi alwala tare da faɗin, "Wani irin bacci na yi haka?" Sallah Yarima ya yi azahar da la'asar, bayan ya sallame ya sa wata farar shadda tare da ɗasa baƙar hula. Ya yi kyau sosai, sai gashi ya fito falo. Gimbiya Zinatu na kwance a kan kujera tana danna waya. Jin motsin mutum tare da ƙamshin Yarima ya sa ta tashi da sauri, ganin shi ta cikin shiri. Kallon ta yayi da faɗin, "Where is my phone?" Ganin jikin nashi ya wartsake ya sa ta ce, "Bari in ɗauko maka." Sama ta haura jim kaɗan sai ga ta da wayoyin Yarima. Bashi ta yi amsa tare da yin gaba ya fara tafiya. Da sauri ta ce, "Yarima, ina za ka? Ga abinci a dining." Ya ce, "No, I'm not hungry." Yana faɗin haka ya gaba abin shi, domin babu inda yake son zuwa sai Kaduna wajen Zainab ɗin shi. Don ya san yanzu tana can tana tunanin ko lafiya, maybe ta yi fushi da shi. Ko da ya fita fadawa suka zube suna mai gaisuwa tare da yi mishi kirari. Ganin ya yi gaba ya sa suka tashi suka bi shi. Direct wajen motocin shi ya nufa tare da shiga wacce ake fita da shi in za su fita. Amsan key ɗin ya tare da faɗa wa fadawan shi, "Bana buƙatar ku biyo ni." Yana faɗin haka ya tada motar ya yi gaba abin shi. Gimbiya kam ita a halin yanzu bata damu da fitan Yarima ba, tunda bai gane ita ba virgin ba ce. Farin ciki ne fal cikin ranta. Kiran Gimbiya Amina ta tare da faɗa mata don Allah ta shigo, Yarima ya fita. Bariki na zaune ita da Habib wajen cin abinci. Bariki dai ci kawai take amma ba daɗin abincin take ji ba, don gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai a bakinta. Burinta kawai ta ji Yarima ya kira ta. Shi kam Habib ci yake cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ganin Bariki ba ta ci ya sa ya taɓa baki tare da faɗin, "Iska na wahalar da mai kayan kara. Ni wallahi yanda nake ɗin nan ban ga saurayin da zai sa ni in dinga shiga wani hali ba. Haba Bariki, dan Allah ki ci abinci mu tashi mu tafi. Kin san yau akwai wasa, za mu gwangwaje." Bariki ta ce, "Gaskiya ba tare za mu koma ba. Dan Yarima ya ce min zai zo kuma na tabbata zai zo." Habib ya ce, "Kin ce wayar shi a kashe. Ta yaya zai zo? Kin ga in za ki tashi ki tashi mu je. Yanzu ƙarfe nawa da har kike tunanin zai zo? Dan Allah tashi mu je. Yau 'yan nishaɗi aka kira, wasan zai yi daɗi yau." Bariki ta ce, Ni fa yanzu ka san ban ci." Habib ya ce, "Meye wani ka? Waye ka ɗin? Akan wani dalili zaki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba? Gaskiya Bariki na ga abin naki ba rawa ba ne, tuma ne." Yana maganar yana ɓata fuska. Za ta yi magana wayar ta ta fara yin ƙara. Hakan ya sa hankalinta ya yi wajen wayar tare da ɗauka da sauri don ta ga sunan Yarima ne a kan sikirin ɗin wayar. Ta sa a kunnenta tare da yin sallama. Amsawa ya har tana jiyo ajiyar zuciyar shi alamar ya ji daɗi da ta ɗauka. Ya ce, "My princess, ina gab da gidanku. Please ki zauna da wayarki don ba zan gane ba. Ko ki sa wani ya zo bakin titi ya taho da ni." Ta ce, "Ok, bari Habib ya zo, muna tare, shi ma ya zo ya taya ni murna. Mun ma fita amso abu ne. Yanzu za mu dawo, sai ya tsaya ya jira ka." Ya ce, "Ok," tare da faɗin, "Sai na ƙaraso." Bariki kallon Habib ta ce, "Yarima na hanya, mu yi sauri. Za ka tsaya a titi ku ƙaraso gidan tare." Habib ya ce, "O ni Habiba, yanzu ina gamsamemiyar budurwa in tsaya bakin titi?"
Sai ka ce na fito good evening. Taɓa baki ya tare da faɗin, hakanan zan yi haƙuri in tsaya tun da Yarima ne zai zo. Zare ki sa 'yan maza su yi ta kallo na. Bariki dai bata ce komai ba, ta yi gaba. Ganin haka shi ma ya bi ta. Kuɗin abincin ta biya, sannan suka fita suka hau keke napep. Direct unguwar Kanawa suka yi, inda aka sauke Habib a bakin titi, ita kuma aka ƙarasa da ita gidan. Ko da suka isa ta biya kuɗin keken ta yi cikin gidan, inda ta ci sa'a duka iyayen barikin da ta samo suna nan, har da mijin yana zaune yana kallo. Zama tai tana musu bayanin Yarima yana nan tafe. Ta kalli mahaifin nata na bariki, Malam Musa, ta ce, don Allah ka yi komai yanda na faɗa ma, ban san a samu matsala. Malam Musa ya ce, ba ki da damuwa Zainabu, daga yanzu ina son ki dinga ce mun Abba. Ita kuma ya nuna uwar bariki ta ƙarya ya ce, ita kuma ki dinga ce mata Umma, don kar mutane su gane. Kin san gidan akwai mutane. Sannan idan Yarima ya zo ya tafi akwai wasu shawarwari da zan baki. Bariki ta ce, haka ne Abba, na gode. Suna cikin haka sai ga Habib ya shigo yana faɗin, tashi ki je, yana waje yana jiran ki. Tashi Bariki ta ta feshe jikinta da turare, sannan ta kalli Habib ta ce, kar ka manta, ka yi komi yanda muka tsara. Habib ya ce, babu damuwa, komai zai tafi daidai, amma ki daina ce min kai, ki ce min ki. Bariki fita ta tunda ta fito Yarima Aliyu yake kanta, ya rasa wani irin so yake mata da baya ji baya gani. Tabbas yana son Zainab, wanda abin da ya sa yake ƙara son ta hada irin shigar mutuncin da take yi. Komai nata a rufe yake, ba irin 'yan matan yanzu ba da suke nuna tsiraici a waje ba. Ganinsu hakan shine wayewa, ko yin hakan shi zai sa su samu mazajen aure, wanda duk wani namiji mai kishi ba zai auri macen da ta fito da tsiraici waje ba, sai dai in yayi lalata da ita. In ma kika yi shigar mutunci, mutumin banza shakkar ki zai yi, don bai ga fuska ba, domin yanayin shigar ki zai bashi tsoro. Zuwan bariki ne ya katse mishi tunani. Da sallama ta shigo cikin motar tare da rufe ƙofar motar. Amsawa Yarima ya tare da faɗin, my princess, barka da yamma. Ya taro? A hankali ta ce, alhamdulillah, tare da faɗin, ya amarya? Murmushi ya yi tare da faɗin, amarya tana lafiya. Bariki ta ɗan ji haushi amma sai ta dake don kar ya gane tana kishi. Ya ce, na san my princess ta gaji yau sosai. Cikin ranta ta ce, maza kenan. Allah kaɗai ya san irin abin da ya yi da matar shi kafin ya zo nan, amma ya zo yana min daɗin baki yanzu. Ƙarar wayanta ne ya katse ta, kallon wayar ta ta ga Alhaji Madu ne. Da sauri ta kashe ƙaran tare da tunawa ya ce mata zai zo yau. Idon Yarima na kanta ya ce, pick your call. Kafin ta yi magana wani kiran ya kuma shigowa. Kallon Yarima ta ta ga shi ma ita yake kallo. Ƙara kashe wayan ta ƙaran ya ɗauke. Hannu ya bata alaman ta bashi phone ɗin. Gabanta ta ji ya faɗi sai ta yi kaman bata ga hannun shi ba. Duk abin da take yi idon Yarima na kanta. Murmushi ya yi tare da faɗin, Zainab, me kike ɓoye min? Ba ni phone ɗinki. To mai sauraro, zan dakata a nan, mu haɗu a kashi na gaba. Shin Yarima zai gane me ke faruwa? Anya yau ba asirin bariki ne ke shirin tonuwa ba? Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da yi mana comment da kuma like. Mun gode.